Assalamu alaikum guys, and then za mu sake fitar da wani ɗan short analysis ne akan wannan coin ɗin mai suna Turbo. So anyway dai, za mu fitar da analysis ɗin a yanzu dogaro da inda market ɗin take tsayawa da kuma abin da muka samu a yanzu a kasuwar. An gane, akwai possibility cewa very soon market ɗin za ta iya komawa a target ɗinta. Kamar yanzu idan kuka duba a wannan coin ɗin a yanzu, let's say za mu ce a nan muna daily time frame ne. So a daily time frame za mu yi amfani da abin zane, za mu zana mu ga daidai inda wannan kasuwar idan ta zo take tsayawa a wannan level ɗin. So firstly dai, nan gurin shine demand zone ɗinta. Idan aka ce demand zone, ana nufin gurin da idan coin ya zo gurin, to traders suna buƙatar coin a wannan gurin. Ma'ana dai, demand zone yana nufin buƙata. An gane? To shi kuma abu ana siyan shi ne lokacin da ake buƙatar sa. To kun ga wannan na nuna mana cewa lokacin da wannan coin ɗin ya zo wannan gurin, to yanzu haka ana kan buƙatar wannan coin ɗin. Wannan za ku ga a nan ga candle ɗin da ake shirin kulle shi a haka, wanda yana ɗaya daga cikin bullish candlestick da muke da su. So za mu sake fitar da wannan. So guys, za mu sake fitar da wannan. Nan gurin za mu kira shi as a liquidity. An gane? Nan gurin za mu kira shi as a liquidity nan gurin. So an yi taking liquidity ɗinmu, kasuwar ta zo asalin demand zone ɗinmu. An gane? Kazalika nan ma za mu ɗauke shi as an za mu fitar da wannan as a sell side liquidity. So kun gani, gashi haka. So za mu ɗauke shi, let's say misali, ba zan ma yi amfani da wannan ba, misali zan ɗauki rectangle, zan zana shi, shine a matsayin me? A matsayin supply zone ɗina. In na ce supply zone, shine daidai level ɗin da idan coin ya kai wannan gurin, to traders suna wadatuwa da abin da suka samu riba. Ma'ana dai, demand zone yana nufin buƙata, supply zone kuma yana nufin wadata. To kun ga haka na daga cikin dalilin da ya sa idan ka ga coin ya je wannan matakin, to haka na nuna maka cewa an wadatu da wannan coin ɗin. To don haka za a fita daga cikin wannan kasuwar. An gane? To za mu tsammaci market ɗin za ta iya komawa wannan target ɗin very soon. To kamar yadda kuke gani, wannan shine based on technically kenan. Za mu amfani da price ratio ɗinmu a nan, daga nan market ta fara, za mu iya cewa very soon za mu tsammaci kasuwar a wannan level ɗin. So guys, wannan shine analysis ɗinmu akan Turbo. Anyway, za mu iya neman entry akan sa for now. Idan kuka kula, muka dawo around a 4 hour time frame, za ku ga market ɗin ta fara reversal, gashi kamar yadda kuke gani. Wannan shine guys.